Kaga saboda ladabi bai ce Allah ka bani ɗa, don kar ka zo ka dinga ya Allah ɗa, ya Allah ka bani ko da ya mace ce. A'a, ladabi ake a dinga koyi. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Wannan kuma duk ya samu matsala yana son ɗa ko tana son ya ka rubuta wannan, aka rubuta wannan, aka ba a kaiwa ana aikashi a rubuta ko a tofa ruwa a shafa ce Allah sai ya ba da ɗa. Yanzu yanzu za ka ji an samu ciki. An ce a rubuta wa wata mata ta damu, amarya ta ka san ango na so, ni matan suna ta haihuwa, ita kuma ta gaban goshin Allah bai kawo ba. Aka kama mata rubutu, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina, a rubuta a kashe 1111 ta sha, sai dai sharaɗin shan sai tana cikin tsarki. An yi ko 300 ba a yi ba, sai ga mijin ya zo ya ce ai mutum ne jiya kwana ta yi amai tana juwa. Na ce to an ga mu. Eh, kowa ya ji ya riƙe. Akwai matsaloli wannan da yawa. Shi kuma farin ciki ga mutum, kamar da hajiya ta lissafa mana ɗa, idan mutum yana da ɗa to yana da farin ciki. Ko za a bakanta maka, an ka tuno kana da ɗa sai ka ji ba komai, ina da yaro. Ko in kaga in an samu farin ciki, ɗa, ado, riga, ko Haka dai guda hudun nan nuna ka.
Na'am shehu.
To saboda haka idan mutum yana da mai wannan matsala, in Allah ya so aka yi haka, Allah zai bayar. Dan shi an je asibiti har London sun je an auna, an ce ruwanta bai da kyau, ba yaya a cikin. Ce to su suka sa 'ya'yan an taɓa wani abin da Allah ya ba kyau. In dai an ce an auna ba kyau ba kaza kaza, to shi kenan, wannan aikin su ne. Amma imani fa, ai aikin Allah ne da kai. Yawwa, saboda haka in ka yi imani ruwanka bai da kyau shi kenan, amma ruwanka na da kyau, sha rabbi la tazarni.